Mu da su kamar wake da shinkafa. A nan sai a bambance jarumai. 'Yan Kwankwasiya ba matsorata ba ne, 'yan Kwankwasiya ba shashashai ba ne, 'yan Kwankwasiya ba matsorata ba ne, bari a dinga firgita su. Ko mun gaya musu, duk wanda zai firgita ɗan Kwankwasiya, ko a saman Goron Dutse yake, wallahi za mu iya sa a ɗauko mana shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akan tudun gidanku ko tsaunin gidanku, ko kai ne saman Goron Dutse da Dala, idan ka takura wa 'yan Kwankwasiya, wallahi sai mun matsa maka. Babanka kowane irin kala ne. Muna kuma gaya wa mutane, dole a ƙyale ɗan Kwankwasiya ya miƙe ƙafa, dole a ƙyale Kwankwasiya ta miƙe ƙafa, dole, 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 dole. Idan kuma kaki, daga wannan ranar da ka fito, za mu fara gaya muku sunan da ba kwa so, ‘'ya'yan wahala. Idan muka fara gaya muku cewar ‘'ya'yan wahala, wannan abun zai zame muku har kabarurrukanku, saboda kun hana talaka su zauna lafiya.
Sai da aka zo gabar. Sai da aka zo gaba.
Saboda haka idan muka fara kiranka da ɗan wahala, to kaga sai ka fara ganin cewar da ka sani ma baka taɓa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Saboda haka kada mu ji, kada mu gani. Abin da ya rage mana yanzu, mu ɗora jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kan kujerarsa ta shugaban ƙasa. Ko kana so ko ba ka so, ko ka yarda ko kar ka yarda, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai zo ya yi 8.